Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi. Ba yan uwa masu girma masu sauraron mu ko ina, mun sake dawowa bayan mun tafi hutun rabin lokaci. Ga waɗanda suka kasance a tare da mu tuntuni, muna nan tare da wannan babban tasha Alwisal Hausa TV, kuma a wannan zaure na bayani akan alwala wal bara, a kuma daidai gaban da muke bayani akan abubuwan da suka halatta na mu'amala tsakaninmu da waɗanda ke ba musulmai ba. Domin ƙi da so yana ginuwa ne akan wato ainihin ibada. Akwai ƙi da zai baka lada, akwai so da zai baka lada, akwai ƙi da za a rubuta ma zunubi, akwai so kuma da za a rubuta maka zunubi. Shi yasa malamai suka dinga kawo man dangogon abin da ya kamata na mu'amala tsakaninmu da waɗanda ba musulmai ba. Kada mu yi shishigi, mu yi tsanani ya kai ga mun wuce iyaka, kada kuma mu yi ƙasa a gwiwa ya kai ga muna mu'amalar da bata dace mu yi tare da su ba. To cikin abin da muka ambata na cewa ya inganta, ya halatta, an yadda saye da sayarwa tsakaninmu, sai dai abin da daman haramun ne mu a wajenmu, ta yi su a wajensu ba haramun ba ne. To mu idan haramun ne wannan abin, babu dama ka saya a wajensa, babu dama kai ma kuma ka sayar masa. To sai muka kawo kusa abubuwa wanda yake shi ma kuma ba a yadda ba, kamar ka sayar da masu abin da za su yi bukukuwa na addininsu, addini ne kai tsaye. Hakanan kuma baya inganta ka sai musu da makami wanda za su je su halaka wani, ko da musulmi ne ko da wanda ba ainihin musulmi ba, ba daidai ba ne musulmi a same shi a cikin irin wannan yanayi. Hakanan baya inganta ga musulmi ya sayar masu da inabi ko abin da ke kama da inabi domin su je su yi giya. Wannan ana ba da misalai ne don ka ɗora akan duk abin da aka haramta. Idan kana da gonan inabi, domin su Larabawa galibi ana yin giya da inabi. Ana iya shan amfani da inabi hanyoyi daban-daban, to amma kuma ana yin giya da shi. To in ka san shi wanda ba musulmi ba ya zo wajenka ne don ya sai wannan inaban ko kuma inabin ya je ya giya da shi, to kai haramun ne akan ka ka saida mashi. Wannan tayu idan ba musulmi ba ya ji wannan karantarwa ya ce, ka gani ko, ashe ma mu ba za a sayar mana kaza ba, ba za a mana kaza ba. To shi musulunci yana da adalci. Ko ka fahimce shi ko baka fahimce shi ba, shi ba zai canza yanayin karantarwansa saboda wani ba. Baya haka, ba munafurci a musulunci. Shi yasa shi musulmi ma dan uwanka, in ka san yana da kamfani na giya, sai ya zo sayan abin da za a yi wannan giyan da shi, ba za ka sayar mashi ba. Saboda kwantar da hankalinka kai da ba musulmi ba, ba kyamakka ne yasa aka faɗa haka ba. A'a, shari'a ta hana duk abin da zai kai ga sharri musulmi kada ya zamanto yana ciki. Shi yasa idan musulmi ya san in ya baka wasu ganye za ka je ka haɗa kai taba, ka sha taba, to ba zai taimaka maka ba. Domin taba zai cutar da kai, ko kai musulmi ne ko kai ba musulmi ba ne, zai cutar da kai. Saboda haka ba zai taimaka maka wajen ka sha taba ba. In kuma ya sayar maka da abin da kai taba da shi ka sha, ko kai musulmi ne ko kai musulmi ne, shi wannan musulmin da ya wannan zai samu zunubi. Saboda ka'ida ce Qur'ani Allah ta'ala ya kawo, wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. Ku yi taimakekeniya wajen aikata aiki na alkhairi, ko da ba musulmi ba, in wani abu zai haɗa ku ya aikata wani alkhairi, ko da ba kai tsaye addini ba, sai ka taimaka mashi. Kuna zaune ne a anguwa, akwai musulmi a anguwan, akwai wanda ba musulmi ba a anguwan. Sai wani wanda ba musulmi ba, saboda son jama'a, sai ya ce zai gyara hanya, hanyar baya da kyau, shi yayi gaba. To kai musulmi ka bi shi, ka taimaka mashi wajen wannan aiki. Yana ƙarƙashin wa ta'awanu alal birri wa karka ce a To ai shi kaza kaza, to shi ai kaza kaza, ku idan kun makanta ne, ba ku taso ba kuka yi, sai shi ya taso. Kuma ana samun haka da yawa a ƙasashen da ake samun musulmi da wanda musulmi ba, sai ka samu wani wanda ba musulmi ba yana ƙoƙarin aikata wani abu na alkhairi wanda ke ba addini ne kai tsaye ba, amma taimako ne ga al'umma. To kai ka tsaya a tare da shi a wannan. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. Da kuma wannan wanda ba musulmin ba zai tsayu wajen kawo barna a wannan anguwa, kuma ka san wannan abin barna ne, ko da shi kaɗai ne zai cutu da wannan barnan, to za ka yi ƙoƙari ka ga ka hana wannan barnan iya iyawanka. Ba kai ne hukuma ba, amma iya iyawanka. Ko da nasiha za ka je kamar cewa to wane, wannan abu da kake aikatawa na barna ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. To wannan yana taimakawa, yana sa musulmi ya ba da haƙƙi da yake kansa na musulmai da waɗanda ma ba musulmai ba. ‘Yan uwa masu girma, daga cikin abin da aka yarda shari'a ta yadda mana na mu yi da mu'amala da wadda ba musulmai, wadda suna da yawa, shine alwaqfu alaihim au waqfihim alal muslimin. Kai waƙafi wa waɗanda ba musulmai ba, babu laifi. Ko kuma shi wanda ba musulmi ba yi wani abu na waƙafi akan musulmai. To wannan yana buƙatan sharhi kamar yadda malamai suka yi a littattafai masu yawa. Farko dai tukunna, menene shi waƙafi? Galibi a ƙasashenmu ba ka samu, ƙasashenmu na Afirka za ka samu yawanci ba ma kulawa da wannan sashi na ibada, waƙafi. Amma alhamdulillah Larabawa, musamman irin su ƙasa kamar Saudiya, kamar Kuwait, kamar Qatar, kamar Sudan, suna mu'amala mai yawa da abin da ake cewa waƙafi. Waƙafi shine kai mai dukiya ka ce to wannan gidan da na gina mai bene 7 na bayar ga ɗawainiyan marayu, bana buƙatan komai a ciki, fi sabilillahi, saboda Allah na bayar a ɗauki ɗawainiya na marayu. Ko kuma kana da wata ƙatuwar gona wadda akwai mangoro a ciki, akwai gwaiba a ciki, akwai dukkan abin da ake buƙata a ciki, akwai shanu, akwai kaji, akwai talo-talo, ƙaton fili ne na gona na zamani. Hasali ma ana iya samu akwai kamfani na tatsan madara wadda ake madaran ana sayarwa a ciki. Sai ka ce to wannan gonan nawa na sa shi waƙafi na a dinga ba ma limamai, limaman jihar mu ko limaman jiha uku ko limaman ƙasa gaba ɗaya, duk abin da aka samu a wata, duk wani wanda yake liman ne aikinsa, sana'arsa karantar da jama'a da limanci, da ladan da na'ibin liman, a ɗauki wani abu a ciki a dinga ba su, ko kuma a ɗauki dukkan abin da aka samu a ciki a dinga ba su, na bayar fi sabilillahi. To wannan ko ya mutu ba za a yi raba wannan da gadonsa ba, wannan ya zamanto waƙafi har alƙiyama ta tsaya, in ba ta lalace ba ne gonan ko wani abun nan, to yana nan yana samun ladan wannan waƙafi. Ko ka ce kana da kamfani, wannan kamfanin ka bayar waƙafi a dinga biyan kuɗin makaranta na talakawa. To duk wannan auƙaf shari'a ta yadda. To shi ne malam yake bayani, Malam Qahtani, wadda kuna sane cewa littafin nan da muke karanta Alwala Albara shi ya rubuta ta, wanda zan yi bayani a ƙarshen darasinmu insha Allah na godiya na musamman gare shi.
Cikin abin da ya tattaro a wannan littafin ya bayani na cewa to shi wannan wakafi musulmi ma yana iya wa kafiri. Ta yaya? Musulmi a ce yana da wato gida mai bene biyu wanda an sa haya ana karɓan kuɗin kowane shekara. Sai ce to wannan gidan mai bene biyu daga yau na bayar shi waƙafi a dinga ba wa 'yan uwana na jini duk abin da aka samu a ciki, 'yan uwana na jini. To kuma a cikin 'yan uwan naka na jini akwai wanda ke kafirai, to su ma ba za a hana su ba. Kaga waƙafi kenan na kafirai. Ba ana nufin waƙafin dukkan su ayyuka kafirai ba, kai kuma ko duka ne a ce shi kaɗai ne musulunta duk 'yan uwan nasu kafirai ne, to za a dinga ba su. Abinda ba a yadda ba in ji malamai shine kada mai ba da waƙafi wanda yake kafirai ya ce, wanda ba musulmai ba, ya ce na ba da waƙafi ga 'yan uwana waɗanda ba musulmai ba matuƙar sun tsaya a kan rashin shiga musulunci. Ina fata an fahimci wannan da kyau. Na yi waƙafi ga 'yan uwana waɗanda ba musulmai ba, kaga kenan 'yan uwansa ne za a dinga ba wannan abun, amma ba za a ba musulmi ba sai wadda ba musulmi ba. To kuma sai ƙara da cewa matuƙar wato suna kafirci, kaga kenan kamar yana cewa ne su tsaya a kafirci nan ne kaɗai zai taimaka musu, wannan ba a yadda ba, haramun ne. Amma idan ya ce na ba da waƙafi ga 'yan uwana, sai zamanto duk ma 'yan uwansa kafirai ne, to za a yi ta ba su, ko sun musulunta ko ba su musulunta ba. Amma in sun musulunta, malam ya ce min babi aula ma a ba su. To wannan shine waƙafi idan sun yi wa musulmi, kuma shi ma idan musulmi ya yi musu, su ma kuma idan aka samu wanda ba musulmi ba ya ce to wannan gonan tawa na bayar ga marayu, sai kuma aka samu marayun ma musulmai ne, to musulmai za su mori wannan a abin da ya ajiye. Ko ya ce ya bayar ga samari musulmai, to wannan za su mori abun. Ko ya bayar ga talakawa, ko ya bayar ga fakirai, duk an yadda. Sai malamai suka yi sharaɗi kuma suka ce sai ya zanto kuma abin da aka bayar ɗin halal ne. Kar ya zo ya kamfanin giya shi kafiri a wanda ba musulmi ba ya ce to ya yi wakafin gidan giyan ga musulmai, to wannan ba a yadda ba. Ko ya yi gidan karuwai ya ce to ya ba da wakafi abin da ake samu, to wannan ba haramun ne. To kuma ko da musulmin ne irin wannan wakafin, dan ana iya samun musulmi din ai mai gidan karuwai din ya ce ya bayar wakafi, to ba za a karɓa ba. To yan uwa masu girma, wannan shine ke nuna akwai mu'amala tsakaninmu da waɗanda ba musulmai ba, kuma shari'ar musulunci ta yadda da irin waɗannan mu'amaloli. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah ta'ala daman baya hana ku mu'amala da waɗanda ba su yaƙe ku ba, da waɗanda ba su fidda ku daga gidajenku ba, ku kyautata masu kuma ku masu adalci. Lalle Allah ta'ala yana son mutane masu yin adalci. To za mu zo kuma kan wani gaba na abin da aka sake yadda musulmi ya yi wa wadda ba musulmi ba, shine iyadatihim, wato kai masu a ziyara a lokacin da ba su da lafiya. Babu laifi ko suna da lafiya ka kai musu ziyara, amma me yasa aka ce lokacin da ba su lafiya? Saboda an samu wannan kai tsaye Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da girmansa da matsayinsa da irin kasancewansa shugaban annabawa gabaki ɗaya, ya tattaka ya kai ziyara ga Bayahude wadda bai da lafiya. Rawal Bukhari fi kitab al-Janaiz an Anas radiyallahu anhu qala kana gulam Yahudi yakhdimu an-nabi Sallallahu alaihi wasallam famarida fa'atahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam ya'uduhu faqa'ada inda ra'sihi faqala lahu aslim فنظر إلى أبيه وهو عنده فقال له أطع أبا القاسم صلى الله عليه وسلم فأسلم. فخرج النبي صلى الله عليه وسلم يقول الحمد لله الذي أنقذه من النار. Wannan hadisi ya inganta, Imam Bukhari shi ya rawaito shi, kuma a cikinsa an samu shi Anas, Allah ya ƙara mashi yadda, ya ce Annabi Muhammad sallallahu ya kasance akwai wani yaro bai hude wadda yake mai hidima. Sai wannan yaron sai ya rashin lafiya. Sai manzo sallam ya tafi gidan wannan yaron, gidan mahaifinsa, ya kai mai ziyara na wato ainihin ya gaishe shi, na ya tambaye shi yaya jiki. Sai ya zauna kusa da kan yaron. Sai Annabi sai ce da shi, ka musulunta mana. Sai yaro ya dubi mahaifinsa, ka san uba da ɗa, uban bai hude ne, shi ma bai hude ne. Sai ya dubi ubansa, wato bi ma'ana, to baba ka dai ji abin da aka faɗa. To sai baban ya ce da ɗan nasa, ka yi biyayya ga baban Alƙasim sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, ka yi mai biyayya. Sai yaro ya musulunta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita yana murna, yana cewa na gode ma Allah wadda ya kuɓutar da wannan yaro daga shiga wutan jahannama. Kaga kenan shaida a nan ya inganta, an kuma yadda ba tare da jayayya ko saɓani ba, musulmi ya kai ziyara ga wadda ke ba nasare ko ba yahude ko ma mushriki ne a halin da bayi da lafiya, kuma in so a samu inda dama ka gabatar da da'awa na wannan addini a cikin ruwan sanyi ba tare da tashin hankali ba. Riba biyu: riban ziyara, riban gabatar da wato ainihin da'awa. A nan gaban nake so in jawo hankulanmu, musamman mu musulmai da ke ƙasashen wato ainihin Afirka, na cewa za ka samu nasarar da yawa a ƙasashen Afirka da yawa suna da gudunmawa da suke kaiwa asibitoci na ziyartar marasa lafiya, da kuma amfani da wannan daman na nuna wa mutane cewa su bi Almasihu, su bi Almasihu. Amma da yawa za ka samu da malaman musulmai, da masu dukiyar musulmai, da 'yan bokon musulmai, da ƙanana musulmai, da manya musulmai, da mata musulmai, da masu hali musulmai, ba sa tunanin a samu wani tsari dawwamamme a kowace jiha, a kowace wato ainihin wato birni ko ƙauye na irin wannan kai gudunmawa ga marasa lafiya. Ko ba su musulunta ba, ko ba musulmai ne ba, ba za ka samu tsari cikakke ba a wajen mu, sai dai su. Alhamdulillah, akwai ɗaiɗaikun musulmai, akwai kuma wasu ƙungiyoyi na musulmai wadda suke irin tagazawa, amma bai taka kara ba balle ya karya shi. Saboda ina amfani da wannan dama na muhimmatu wajen kulawa da irin wannan dama na ka samu mutum yana cikin tsanani ka taimaka mashi, saboda yana cikin karantarwar Annabi Muhammad sallallahu kuma ya je kuma ya yi amfani da wannan daman, kuma wannan daman ta yi nasara. Wa ruwaya aidan qissatu Abi Talibin hina hadaratuhu alwafa fazarahu an-nabi sallallahu fa'arada alayhi al-islam. Haka nan kuma kaga wancan bai hude ne, to ga mushriki tangararan mai bautan gunki Abi Talibin, lokacin da ba da lafiya kuma rashin lafiya na ajali, sai Annabi Muhammad sallam a ganin dan uwansa ne na jini Kuma da irin taimako da gudunmawa da ya bayar wajen tsayawa tare da manzon Allah sallam a lokacin da yake da'awa a Makka, amma bai musulunta ba. Annabi sallam ya je wajensa yana jajanta mashi wannan tsanani da yake ciki, yana mai gaisuwa irin wadda ake wa marasa lafiya, kuma yana cewa da shi ya musulunta, duk da bai musuluntan ba. Amma haka zuwan ya nuna cewa ba dole ba ne sai wadda ka je din ya musulunta ba, tunda wancan bai yahudan ya musulunta, shi kuma wannan mushrikin bai musulunta ba. Ya inganta ka je, ko ya yarda da da'awar taka ko bai da da'awar taka ba. Wannan duka malamai sun kawo mana ne saboda mu san ingancin ziyartar marar lafiya. Uwa uba ma idan ya kasance musulmi, yana cikin haƙƙin musulmi a kan musulmi idan ya rashin lafiya ka ziyarce shi, idan ya cika kuma ka raka shi gidansa na ƙarshe, idan ya yi atishawa ya gode ma Allah ka mai addu'a, idan ya nemi shawarar ka ka bayi shawara, idan ka sadu da shi ka mai sallama, idan ya maka sallama kuma wajibi ne ka amsa. Yan uwa masu girma, a wa'annan suna ɗaya daga cikin abubuwan da daman tuntuni shari'a ta riga ta tsaro na cewa musulmi ya kula da su domin ya kyautata mu'amalarsa da wa'yanda ba musulmai ba. Da yawa za ka samu musulmai suna da dama, dama ko na mulki, dama ko na kuɗi, dama ko na lafiya, dama ko na ƙuruciya na su nuna kyawun musulunci ga wanda ba musulmi ba. Hatta magana wannan an yadda ka yi magana da shi kuma ka gaya mai magana mai kyau. Wa ƙulu nasi husna, ku gaya wa mutane zantuka masu daɗi. A daidai wannan gaba insha Allahu muke fatan Allah ya sanya mu cikin masu faɗin maganganu masu daɗi, maganganu masu kyawu, maganganu wadda ke kan gaba na shari'a, maganganu wadda yake za su kawo lada, maganganu wadda yake gobe kiyama za su zamanto ɗaukaka, maganganu wadda yake za su gyara al'umma, maganganu wadda yake za su ƙara mana ɗaukaka, maganganu wanda yake za su amfane mu duniya da lahira. Da wannan nake cewa insha Allahu sai mun sake saduwa a zama na gaba bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم. أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح